Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Wanka muka yi tare da shiryawa, shi ya shirya cikin shadda peach, ni kuwa lace na sha mai tsadar gaske, milk and brown. Takalmi na mai tsini da jakata da mayafi duka milk. Na yi kyau har da saka gilas brown mai shegen kyau. Fuad yana bi na da kallo ya ce, "Dole ki mallake ni, shi yasa duk abin da kika ce bana musu." Na ce, "Gashi zaka kai ni ma na yi gulma? Idan ba ke ba, waye sai sa na je gidan wata Rabi?" Muna mota muna hira yana driving. Ya kai ni gidan Rabi ya ce, "Ki yi sauri, minti 10 na baki." Shiga na ina taku ɗaiɗai, mai gadi ya nuna min ɓangaren amarya. Na shiga, sassauta sun yi mamakin gani na, sai wani sanda zuwa suke min. Dama dangin amarya sun san ni, ƙauyen mu ɗaya, sai kallo na suke yi sun ga na zama hajiyar birni. Gaisawa muka yi, ina musu Allah ya sanya alkhairi. Na ga wasu duk da rauni a fuskar su. Dangin ango kuwa 'yan birni tambaya suke yi, wannan 'yar gidan wani amshakin ciyaka. Aka ce ai matar Fuad ce, yayan uwar gida. Sai yabona suke yi, 'yan matan cewa suke yi kin yi kyau. Ina cewa na gode. Kowa cewa ke gaskiya tana da kyau, Allah ya yi halitta ga miji mai kyau. Matar ta yi kyau. Rabu Algunguma har da riƙe hannuna ta ce, "Amaryar Fuad, ashe zaki zo min. Gani kuma na furta." Ta ce, "Na gode Rumaila, dan Allah ki yi haƙuri." Ido na kifta mata na ce, "Yi shiru, ni ba na riƙe mutum." Abinci aka kawo min, dangin ango suna ta ji da ni kamar sun san ni. Minti 15 Fuad ya dinga kira na a waya. Sallama ne musu na ce oga yana jira na. Hajara ce ta rako ni da Saude, suna ta bani labarin faɗa, ina ta shan dariya har mota. Saude ta ce, "Gaskiya na tausaya Safina. Kin ga wata hambara da ne mata a makoshi, saura kaɗan ta suma." Muna ta dariya suka gaida Fuad muka yi sallama sai police station. Sadiq kuwa tuni sanarwa Abi komai a waya. Fuad Abi ya kira ya ce kar ya sake yayi belin su, ko uban waye ya zo sai idan ya zo da kanshi. Suna sallah tare gaba ɗayan sun yi jungun jungun. Fuad ya nemi alfarma a bar mu muje. Ƙofar sel ɗin muka gansu. Muna daga waje suna daga ciki. Kamshin mu suka ji ban san waye ba, da sauri suka miƙe suna ganin Fuad riƙe da hannuna. Momi ta ce, "Alhamdulillah, ni na san Fuad mai tausayi ne, ba zai ba mu kunya ba. Dama yana tare da waccan shegiyar mai bakar kafa, an zo birni an waye, shegiya sai kiba take yi tana ƙara kyau. Duk ta tsafe Fuad, ko ina zai je sai da ita. Shi ma shashasha ne, yaushe zai biyo wannan 'yar talakawan," cewar mama. Safina da ƙarfi ta ce, "To 'yan sanda, don ubanku sai ku zo ku fitar da mu." Wani ɗan sanda ya ce, "Wallahi zan muku rashin mutunci. Ke bakinki baya mutuwa ko?" Kalisa ta ce, "'Yan wahala matsiyata, kun san ko mu su waye? Bari mu fita sai mun sa an kore ku daga aiki." Ta furta muryarta kamar ta 'yar jagaliya irin tsagera ɗin nan. Muna ƙarasa mama ta ce, "Fuad, sannu da zuwa." Fuad har da rusunawa ya gaida su saboda ya sa musu rai. Ni kuwa cewa ne ashe kuma haka abu ya faru. Kai, abu bai yi daɗi ba. Yanzu bebi na ya kai ni gidan biki, na ji abin da ya faru. Bai kamata ba, ai Allah yana tare da masu haƙuri. Haba Fadila, da hankalinki kina uwar gida kina zubar da mutuncinki? Na nuna momi na ce, "Ke kuma gododo uwar Fadila. A ce an yi doke-doke da ke, haba, kamar zamanin jahiliyar farko, haba bai dace ba mama, a dinga aiki da hankali. Rabun ku ce fa 'yar uwarku. Rabun mai ɗauko muku rahoto ta ɓangaren ku? Wallahi kun bani kunya. Rabu da kuka ce 'yar ƙauye bata ishe ku ko kallo ba, yau shine ta tsokane muku ido har da jiwa juna rauni haka akan Rabi 'yar yarinya ta ƙauye wacce bata waye ba, 'yar talakawa. Ina birnin naku? Ina kuɗin da kuke takama da shi? Mai gulmar Rabin ta ƙara muku." Baki buɗe suke kallo na. Mummy ta ce, "Yake mu don uwarki sa'anninki ne mu? Ina ruwanki munafuka, ki bari mu yi magana da ɗanmu." Fuad ya ce, "Lalle ba ku yi nadama ba, ba ku sha ɗauri mai kyau ba. Ku a tunanin ku fitar da ku zan yi? To Abi ne ya turo ni ya ce lalle a ƙara tsananta muku ɗauri, sanda kuka yi nadama sai a fitar da ku." Kuka suka Lisa suka saki.
Ta ce wallahi mun yi nadama, don Allah yaya ka taimaka. Dariya ne na ce da sajan ɗan sanda na ce ya zo, da sauri ya zo, kuɗi na zaro masu yawa a jakata. Tunanin su fitar da su za a yi, har sun fara murna. Ɗan sanda na mika na ce duk wacce ta faɗa muku bakar magana ku tura 'yan sanda mace ta casa su. Jiki na rawa ya karɓa yana cewa an gama. Wadi ya ce uwar gida ta gama magana. Rumaila ta ce shikenan za mu iya wucewa koko akwai sauran magana? Take kallon Fuad. Kallon su mami ya ce da a ce Rumaila ta ce na fitar da ku to wallahi da yanzu zan sa a fitar da ku kuma na ba a biya haƙuri ya ƙyale ku. Amma ta ce a'a. Mu je ya juyo tare da riƙe hannuna muka tafi. Ina jin Kalisa tana cewa dan Allah Rumaila ko albarkacin wayar da na koya muku sanda kuka zo daga ƙauye ki sa a fitar da mu. Ko kula ta ban yi ba, musamman idan na tuna wulakancin da suka dinga min da zagi da abin da suka yi wa iya. Sai washe gari sannan dangin amarya suka koma ƙauye lafiya. Dangin ango ne suka ƙara gyara ko'ina na gidan sai dare suka tafi. Ƙarfe 10 ango ya shigo. Bata ji wani ɗar ba saboda ya riga da tun farko ya same ta ba ta hanyar daidai ba. Shi yasa yanzu bata mai wani kallon mutunci ba. Kallon amaryarsa yake cikin shauƙin so da ƙauna. Kamo hannunta ya zaunar da ita a kafet ya sa nama a tsakiya. Rabu sai satar kallon kajin take yi, ta matsu ma ya fara bata ta ji irin su. Ta ga sai wani maiko suke yi sun sha mai. Bismillah ya furta, Rabu ta yi bismillah amma kunya ta hana ta ci. Shi ya ballo cinya guda da kansa ya ba Rabu a baki. Ta kafa mata haƙora tare da yaga. Tana ci ta ji wani daɗi har kwakwalwarta. Ya bata na biyu ta ci. Ta ce wai gurguwa ce kazar? Ya ce ban gane gurguwa ba. Ta ce kajin gidan gona wanda ake kiwatawa na bature wanda ake cewa broilers. Za ka ga idan suka girma da yawa kasa tafiya suke yi saboda ƙiba, wasu har karyewa suke yi saboda ƙiba. Ta sa sun yi nauyi da yawa, ai su ake cewa gurguwar kaza. Sadiq dariya ya dinga yi ya ce lalle kin ji daɗin kazar nan har da santi. Rabu tana ɓoye fuska ta ce ai ni dai ba santi nake yi ba. Ya ce saboda Allah na ga abu a gashe ina zan tantance gurguwa ce ko mai kafa. Rabu ta ce gaskiya kam da ai sai ka tambayo. Sun ci. Rabu ta ce nan gaba idan Allah ya hore maka dan Allah ka buɗe mun wajen kiwon kajin gidan gona. Ina so na dinga kiwatawa, kaga mun huta idan za a yi miya. Wata rana kawai sai mu kamo ɗaya a danne shegiya a yanka ta mu jefa a miya. Sadiq yana ta cin dariyar santin Rabi ya ce to princess za a buɗe miki insha Allah. Rabi ta ce na gode Allah ya ƙara buɗe, amma kar ka buɗe mun a garinmu yan uwa su yo min ca kowa ya ji kwaɗayi sai ya ce Rabi dan Allah gurguwa ɗaya. Sadiq ya ce to a nan za a gina miki insha Allah. Cike da nishaɗi suka gama ya bata yogurt tana sha ta ce ko an daɗe ana cutar mu muna can ƙauye. Anya wannan da nonon saniya ake yi? Sadiq ya ce Rabi da ba kya zuwa nan garin da ban sanya zaki ba. Dariya ce ta ce to ai abun ne ni naka na jiyo na musamman ne. Ko dan ni amarya ce ne? Sadiq ya ce ai sai abin da kike so Rabi, ki ta addu'a Allah ya ci gaba da buɗa mana. Zaki zama kamar ƙawarki ke ma Rumailan Fuad. Rabi ta ce to ai zan je na bata haƙuri. Wata rana tun da aka yi mun faɗa abin da dai na ji nasihar ka na canja hali. Sadiq ya ce yauwa shi yasa kaddara ta faɗa mana. An ne miki abin da ne miki kila hakkin Rumaila ne. Za mu je wata rana ki bata haƙuri. Rabi ta ce to na gode ni ma da kai min nasiha. Na abin da kaga na yi ba daidai ba ka dinga sani a hanya kaji. Ya ce to Rabi na. Wanka ta yi sosai tare da brush ta sa kayan bacci. Suka je suka kwanta cike da nishaɗi. Rabi tun tana jin kunyarsa a matsayinta na yanzu matarsa ce. Da rashin kunya take mai sakamakon abin da ya faru, amma yanzu da kunya a tsakani. Har ta warware duk abin da Sadiq ya ce mata yi mashi take yi. Shi ko farin ciki yake yi na yanda yake ganin yana ba da umarni ana bin sa, ba kamar matarsa Fadila ba. Duk abin da ya ce ba za a yi mashi ba sai an yi mashi musu. Cewa yake yi yanzu ne aure, da ji ya kamar ba aure yake ba, insha Allah kuma zai yi wa Rabi duk abin da ta ce tana so saboda yanda ya ga tana mai biyayya tana kulawa da shi. Ni kuwa bayan mun dawo iya na kira tare da fesa mata labari. Iya ta ce matsiyata insha Allah ba zai fitar da su ba sai sun ji jiki.
Iya ta ce, ke jibi zan tafi ƙauyen mu fa. Na ce, haba iya, dan Allah ki zauna mana sai nan gaba. Iya ta ce, a gidan surukan dan rashin kunya? Fuad ne ya ƙwace wayar ya ce, dan Allah iya mu karki tafi. Iya dan wai ta kawo hujja a bar ta tafi, sai ta ce, dan nan na shanya kubewa da daddawa a saman rumfa, kar a yi ruwan sama su lalace. Dariya kuwa da dinga yi ya ce, iya, wannan hujjar taki ba hujja ba ce. Kwanaki nawa kika yi a nan? Idan ruwa za a yi ai yanzu kam ya haɗa har da farantin shanyar taki ya tafi da su. Ki bari gobe za mu je yawo. Iya ta ce, da jiniya za mu je? Fuad ya ce, i, to yanzu na ga wurin zama, na soke tafiyar sai wani satin mai zuwa, cewar iya. Muna ta dariya iya ta ce, jibi kuma a gidanki zan yi ne. Fuad ku haɗa min shayi na mai kauri. Komai a yi min. Ku ajiye min ƙaton biredi. Ku yi dai yanda komai za ku burge ni. In dai zan zo waje ko da yamma ko da rana ana bani shayi. To ni an gama burge ni. Fuad ya ce, madara iya guda za a zuba miki. Iya ta ce, yauwa, biredi kuma mai kwakwa. Fuad ya ce, to, kafin na tafi kuma ku yi min sakwara mai laushi da miyar agushi na ci na ƙoshi. Fuad ya ce, karki damu iya, sai me? Iya ta ce, a yi min farfesun zabo. Da me? Ta ce, an jima kuma ka kawo min gasasshiyar hantar nan da ka siyo min ranar nan. Fuad ya ce, to iya, an jima zan zo na kawo miki. Ta ce, ina jiran ka, ka haɗo min da madara L&Z. Ya ce, to. Mu dai muna ta dariya abin da iya take yi. Iya ta sabo da samun canji, ta ƙara haske da ƙiba, ta yi wani kyau abinta. A daren Fuad ya kai wa iya da kansa ta dinga godiya, ya kai wa Umma da Abi nasu suma. Mu ma ya siyo mana namu hantar, muka wargaje muka ci daɗin mu. Rabi da Sadiq ana ta kwasa amarci. Sai abin da take so yake yi. Da safiyar ne kanwarsa ta kawo musu breakfast. Rabi ta tsara kwalliya cikin atamfa sufa ta lefanta. Kanwar Sadiq ta riƙe kanwar Sadiq ta ce ba za ta tafi yanzu ba. Kanwar Sadiq ce da mamaki ta ce, Allahu Akbar, yanzu muka san dan uwanmu ya ƙara aure. Fadila ko ranar da na kawo mata abinci, tsawa ta daka min tare da korata da abincin gida, ta ce, ku je can ku ci abincin ku. Ni ba na cin irin wannan, ko a gidan ubana na fi ƙarfinsa. Da gani ko daɗi ba zai yi ba. Na ce, maman Sadiq fa maman mu ita ta dafa ta ce na kawo muku, amma sai cewa ta maman ta ku fa ai ba uwata ba ce. Haka na fita na tafi ina hawaye. Mama ta ce na ƙyale ta. Rabi kan Zainab ta dafa, Zainab ta girma Rabi, ta yi biyunta a jiki ma, amma Rabi ta dafa kanta ta ce, na taɓa ki da alheri Zainabu ƙanwar mu. Allah ya kawo wacce za ta share muku hawaye, wacce za ta share wa ɗan uwanku hawaye. Ku bi ni a sannu, Rabi ta furta tare da miƙa wa Zainab hannu suka tafa. Zainab sai dariya take yi ita ma, ta ce, Rabi kin yi a rayuwa, Allah ya ba da zaman lafiya. Rabi ta ce, amin, zai ta Abuja birnin tarayya, ni ma na zo za a dama da ni. Sadiq ya zo tare da Zainab suka karya suna ta hira. Rabi ta ce, sai wata rana za mu je wajen ƙawata Rumaila, ki ji wacce tafi na abin dariya sosai. Zainab ta ce, Allah ya kai mu. Kafin ta tafi gida ta bar ango da amarya suna shan soyayyarsu. Fuad saboda gudun surutun mutane, kar a ce Abi ya kulle matansa da yaransa. Tambaya ta yi shawara mun dawo gida muna kicin tare yana taya ni girki. Ya ce, baby, ya kike gani idan na je a saki su momi? Rumaila murmushi ta yi ta ce, da ka kyauta, bai kamata a bar su ba, ko da ba komai akwai yaran Abi a ciki. Sun bani tausayi wallahi, kawai a tura musu aniyar sa a sake su. Murmushi Fuad ya saki tare da jan hanci na kaɗan ya ce, amma da zu kika yi musu tsiya, ai kawai dan na ɗan rama abin da suka yi min ne, amma sun bani tausayi, ko ba komai iyayen mijina ne da ƙannen mijina, bai dace a ce na yi musu hakan ba, sai dai zuciya da ba ta da ƙashi. Kuma irin abin da suka yi min ne na rashin ƙauna, ba su taɓa ƙaunata ba, amma kawai ka fitar da su, su je da halinsu, aniyar su ta bi su kawai. Murmushi Fuad ya ce, to sai gobe insha Allah sai mu je a fitar da su. Allah ya kai mu, na furta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.